Assalamu alaikum. Wato wasu kafafen yada labarai na Najeriya sun wallafo list ɗin sunayen sojojin da suka yi yunkurin kifar da wannan gwamnatin na Bola Ahmad Tinubu a wani yunkuri na coup mai kama da juyin juya hali kamar irin wadda aka yi a wato Ghana. Wato coup ɗin, a bayanai da ake samu na kwana-kwanan nan, coup ɗin an so a yi shi ne ya zama wato bloody. Ma'anan bloody, wato za a kashe mutane da yawa, za a kashe shugabanni da yawa, an targeting shugabanni da yawa wanda za a kashe a wannan coup ɗin, wanda yake zai inda ya faru zai tafi a tarihi a matsayin coup ɗin da ya fi kowanne muni a Najeriya, wanda ya fi kowanne zama bloody a Najeriya. So akwai kafafen yada labarai irin su Premium Times Exclusive sun fito sun wallafo da sunayen waɗannan sojoji ɗin guda 16, a inda ita ma Sahara ta fito da wannan wato sunayen. A ciki akwai kuma wasu kafafen yada labarai irin su PR Najeriya, ita ma kafa yada labarai ne wani mai bincike da kwakwam, a inda ta binciko ma yadda aka yi aiku din fiye da shekara ɗaya da suka wuce, sannan kuma yadda hukumar na ɗan bayanan sirri na wato DIA, wato Director Military Intelligence na Najeriya, a bisa ƙarƙashin ikon wato General Emmanuel Udiaje, wato su suka wato bankaɗo wannan abin. Wannan PR Najeriya kenan. Akwai kuma sauran kafafen yaɗa wanda suka fito da rahoton yadda aka yi tracing wasu kuɗaɗe zuwa daga account ɗin NDDC na wannan hukuma masu kula da yankin South South, aka bankaɗo wasu kuɗaɗe wanda aka tuttura wa wasu 'yan siyasa da kuma sojoji wanda suke da alaƙa da wannan. To a haka ke wannan abun da ya faru kenan kwanan nan, wanda yake su kamar ita wannan sunaye ɗin a cikinsu gaba ɗaya su sojojin guda 16, yadda ita Premium wato New Premium Time Exclusive ta ruwaito, su sojojin guda 16, guda 14 ga duka 'yan land, 'yan army ne, wato sojojin ƙasa ne, guda biyu, ɗaya sojojin ruwa, sojan ruwa, ɗaya kuma sojan sama. Sannan kuma dukansu babba a cikinsu shine Brigadier General. Akwai Brigadier General guda ɗaya, akwai colonel guda ɗaya, akwai lieutenant colonel guda huɗu, akwai major guda biyar, akwai captain guda biyu, sannan akwai lieutenant commander ɗaya, akwai squadron leader ɗaya. To wannan lieutenant commander da squadron leader su ba ɓangaren army suke ba, ɗaya na air force, ɗaya na navy. To wannan su ne suka wallafo. A sau a gurguje, shi brigadier general ɗin kamar shi ne shugabansu, shi ne jagoranci wannan coup ɗin, wato Brigadier General Musa Abubakar Sadiq, wato babban soja ne, yana ɗaya daga cikin irin su 52 intake na Nigerian Defense Academy. Sannan kuma ya taɓa riƙe wato barikin sojoji na Kano, ya kuma taɓa riƙe 82 Div na wato Enugu. Sannan akwai Kanal MA Ma'aji. Shi kuma Kanal MA Ma'aji shine kanal guda ɗaya tilo a cikin wannan coup ɗin, shi wanda ake zargi. Shi kuma ya taɓa wato kusan shine ma wato mai masa plan ɗin, a bisa rahoto da yake tahowa. Shi wannan Kanal Ma'aji ɗin, shi ɗan Niger State ne. Shi kuma wannan Brigadier General Musa Sadiq, shi kuma ɗan Nasarawa State ne. Shi kuma wannan ɗan wato Niger State ne, a inda kusan shine planner ɗin coup ɗin, a inda rahoton da muke samu shine planner na coup ɗin. Sawa akwai kuma lieutenant colonel guda huɗu. Akwai irin su Lieutenant Colonel AA Hayatu, ɗan Kaduna State ne. Akwai irin su Lieutenant S Baffa, ɗan Bauchi State ne. Akwai sauransu, akwai su major major, akwai su irin su Major Jidda, ɗan Katsina State ne. Akwai irin su Major Dauda, ɗan Jigawa State ne. Akwai sauransu da sauransu. To abinda aka lura a coup ɗin ma kuma akwai Lieutenant Colonel P Dapang, shi kuma ɗan Plateau State ne. Yawanci 'yan arewa ne a wannan sojojin arewa ne, duk da akwai 'yan kudu a ciki, akwai 'yan South South kamar wajen Rivers State, akwai wani captain ɗan Rivers State ne, amma manyan su 'yan arewa ne suka wa'annan. Sannan kuma a rahoton da ake samu, waɗannan sojojin ba su da alaƙa da ofishin Nuhu Ribadu kamar yadda aka fara aka samu rahoto na farko.
Wannan abu da ya faru kenan. Su ne waɗannan, su ne manyan sojoji da suka zama involved. Tuni suna hannu, ana ci gaba da bincike a kansu. Sannan a rahoto daga PR Najeriya yana nuni cewa yadda aka, wato fiye da shekara ɗaya suka so su yi wannan, aka riƙa planning ɗin wannan kuɗin. Tuni ma an sai motocin da za a amfani da su, an sai kayayyakin logistics za a amfani da su. Tuni an gama yadda za a, akwai yadda za a yi covert operation. A plan ɗin da aka yi shine za a kashe shugaban ƙasa, za a kashe mataimakin shugaban ƙasa, za a kashe Senate President, za a kashe speaker na abin nan, za a kashe wasu manyan sojoji, za a kashe wasu manyan 'yan siyasa na Najeriya. Abin da ya ce muku wani salon coup ne na wani juyin juya hali mai kama da abin da ya faru a Ghana a lokacin Jerry Rawlings, wanda ya kashe manyan sojoji, ya kashe manyan 'yan siyasa, wanda ya ce su ne matsalar ƙasar, idan aka kau da su Ghana za ta samu gyaro, abin da Jerry Rawlings yake na wani lokaci. To wannan abu da suka so su ya kama da irin wannan din, duk da su hukumar sojoji sun fito sun ce sojoji ne wanda suke da korafe-korafe, ba sa samun promotion, ba sa samun kaza. So a frustration abin ya dame su, aka suka kuma haɗa baki da wasu 'yan siyasa da sauransu, wanda ke ana bincike a gano wato yadda, how deep yadda abin ya tafi, suwaye da suwaye suka zama involved. Don tuni ma an je gidan wani gwamna, tsohon gwamna na Bayelsa, wato Timipre Sylva, a inda aka yi bincike a gidansa, duk da baya ƙasar, a inda ake tunanin wasu kuɗi sun fito daga NDDC da kuma duk da shi ya ce ga nan ma zuwa daga UK, ba abin da ya shafe shi da wannan kuɗin. So sannan kuma wato kamar yadda aka yi an so a ranar 1st October za a yi wannan coup ɗin, a inda shugaban kasa zai zo, mataimaki zai zo, duka service su za su zo, shi shugaban Senate, shugaban speaker, duk suna wurin. A wurin da za a shigo a kutse, a zo a ɗauke su, a kakkashe su, a harbe su, sannan kuma a yi taking over. Wannan abin da aka zo a yi kenan, wanda ita hukumar Defense Intelligence bisa jagorancin shi General Emmanuel Uwadione Diye shi ne ya bankaɗo wannan, bisa wato kuma gudunmawa daga shi ogansa, wato wanda aka sauke, General Lieutenant General Christopher Musa, wanda ke kuma an ce ya taka rawa wajen bankaɗo wannan kuɗi, amma kuma ba a san dalilin da ya sa aka sauke shi ba. Amma a rahoton da ita PR take samu, yana ɗaya daga cikin wanda suka taka rawa wajen daƙile wannan kuɗin, inda shi shugaban shi Defense Intelligence ya ba shi rahoto, shi kuma ya haɗa plan yadda aka je aka abin nan ɗinsu. To wani abubuwa da suka faru kenan, ga kuma wannan kuɗi da aka trace na NDDC da sauransu. Sannan kuma a bisa duk yadda muka gani, wato wani coup ne wanda ya so taking place, wanda ke yawancin su da 'yan arewa ne, a Jigawa, Katsina, Bauchi, Gombe. 'Yan Gombe suna yawa a ciki, captain captain ɗin da su major major. Akwai 'yan Gombe, akwai 'yan Jigawa, akwai 'yan Katsina, akwai 'yan Kaduna, akwai Abuja, akwai Bauchi, akwai da sauransu. To yawanci su suka fi yawa a wurin. Allah ya samu dace.